Na'am. A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitanir rajim. Alhamdulillahi wahda wa salatu wa salamu ala man la nabiyya ba'da. Nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man da'a bi da'watihi wa sanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وبعد, ɗan uwa musulmi bayan Allah, uhayyikum bi tahiyatil islamiyyati al-mubarakati al-atira wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da yammaci na wannan rana na Litinin domin gabatar da wani maudu'i da kuma jan hankali zuwa ga hukumomin wannan ƙasa tamu akan yunƙuri da wani daga cikin matasa na ɗariƙa wanda ake kiransa da suna Ɓeran Faira yake ƙoƙarin yi. So wannan maudu'i ne mai muhimmanci wanda tana da alaƙa da sanya idanu da ya kamata hukuma ta yi na ƙoƙarin kawo tashin tashina da tada tarzoma da wannan yaro yake ƙoƙarin yi, wanda sun yi wa irin wannan abun a baya a jihar Bauchi, kuma sun yi irin wannan tunzire a baya, wanda sanadin wannan tunzire ne ya jawo ɗaya daga cikin matasa a jihar Sokoto wanda ake kiransa da suna Malam Usman Buda a Mahauta. Tunzire na irin waɗannan yaran da maganganu wanda suke jawo tashin tashina ya sa wasu 'yan jagaliya suka je suka far masa a yayin da ya faɗi magana irin na addini, batu na tauhidi, a kai sanadin rayuwarsa. To yanzu gashi sun taso, Ɓeran Faira yana shirin haddasa tozarma da fitina tsakanin jihohi biyu da jihar Bauchi da Kano, da kuma yunƙurin haddasa tashin tashina tsakanin wato jam'iyyun siyasa a Najeriya, ta ce jam'iyyar NNPP da kuma jam'iyyar APC, wanda zan faɗi dalilai da ya sa na faɗi wannan maganganu, da kuma kawo raini wa ofishin wato ainihin NSI ko NSA na ofis kenan na wato ainihin mai girma Nuhu Ribadu, yana ƙoƙarin haddasa fitina kamar yadda ya saba a baya. So saboda haka wannan al'amura ne waɗanda suke da buƙatan a taka masa burki. Ya kamata a taka masa burki a kansu, don waɗannan abubuwan barazana ne wa kawo da kuma yunƙurin kawo tashin tashina wa ƙasa, don abin ya wuce mataki na yadda mutane suke tunani. Rigima ce, ƙoƙarin haddasa rigima ne na addini, ƙoƙarin haddasa fitina ne na ƙabilanci tsakanin jihohi biyu, sa'annan kuma yunƙuri ne na haddasa tashin tashina tsakanin jam'iyyun siyasa guda biyu a Najeriya, duk ƙarƙashin waɗannan maganganun nasa. Maganganu ne masu hatsari wanda su waɗannan hukumomi waɗanda aka zarga da ya ce ana zargin su, akwai buƙatar ya fito ya faɗi su waye suke zargin su ɗin. Ya zargi wato National Chief Security Advisor na Nigeria, ya ce ana zargin sa, sannan kuma ya zargi sanata, sannan ya zargi wato ainihin Khadimul Islam, shine abin nan Ganduje, ya zarge shi akan wasu abubuwa domin cimma manufarsa na abin da yake so kawai. Ya rigayi hukuma wajen yanke hukuncin abin da ya kamata shi ya yanke, saboda ƙiyayya da kuma aƙida mummuna da ya saka a cikin ransa. So saboda haka abin da muke faɗa shine matsala akan yi takalin ɗinta ne, mukan yi ƙoƙari mu highlighting ɗin hukuma. A yi takalin ɗin matsala tun kafin ta zamo wani abu wanda yake na daban. Kowa ya riga ya san irin rashin mutunci da yaron nan ya a baya, wanda yana gadaran da masu tsaya masa, zai iya fitowa ya zagi kowa, malaman ƙasar nan yana iya zagin kowa ba ruwansa. Kuma sannan Yana iya fitowa ya yi maganganu waɗanda suke da hatsari wa harkar tsaro wa ƙasa, kuma ana kallon shi akan ja baki a yi shiru. Saboda haka akwai abubuwan da dole za a yi tackling ɗinsu, matsala ce da suka shafi addini, suka shafi rayuwa, kuma suka shafi wato ainihin mu'amala na zamantakewa. Allah ya kiyaye. Abin da nake son yi tsokaci a kai, bari in haska tukunna kafin nan, sai in yi bayanin da nake so in yi insha Allahu ta'ala. Allah ya samu wanye lafiya. Ga maganarsa.
A ƙarƙashin kwamitin shura, jiya shugaban kwamitin, ina tsammanin kwamishina ne Sagagi, ya fito yi jawabi cewan daga ciki zuwa ga wasu mutane masu daraja mutum uku, wanda waɗannan kiran muna burin Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa ya kai gare su, kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa ya yi amfani. Dangane da kadiyyar nan da take faruwa na Lawan da ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam a garin Kano. Kowa ya gani cewan gwamnatin Kano ta kafa kwamiti na shura. A ƙarƙashin kwamitin shura, jiya shugaban kwamitin, ina tsammanin kwamishina ne Sagagi, ya fito yi jawabi cewan daga cikin abin da kwamitin ta zartar, cewan shi wannan yaro da yake sibil da baka yake faɗan munanan maganganu akan manzon Allah, an dakatar da shi daga dukkan yin wani wa'azi har sai an zauna da shi. In gaskiyarsa, in yana da gaskiya, gaskiyarsa ta ƙwace shi. In bai da gaskiya kuma ya zama an hukunta shi yadda aka yi wa kowa, kamar yadda aka hukunta Abdul Inyas da ya taɓa Annabi, kamar yadda aka hukunta Aminu Sharif, kamar yadda aka hukunta Abdul Jabbar. Shi ma Lawan a zaunar da shi, a tsiye shi. In gaskiya yake da ita ta ƙwace shi, in yana kan ƙarya a hukunta shi. Ni na jima ma ban ga mutum mai gata a fadar shedan irin Lawan Triumph ba. Lallai ka samu gata daga wajen yan uwanka makiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gwamnati za ta ce kar ka yi kaza, ya fito yi kaza. Wannan ba akwai ban mamaki. Ana zargi, ba mu tabbatar ba, a'a haka ne, da gaske ne ko ba da gaske ba ne, Allahu alam. Ana zargin wasu manya-manyan 'yan siyasa guda uku, musamman in ka ji labarin yadda yake circulating a cikin 'yan ɗariƙa da sauran masoya manzon Allah. Labarin yana ta yawo, zaka ji shi a bakin wancan, ka ji shi a bakin wancan, amma hakikanin gaskiyan abin Allah shi ya barwa kansa sani. Akwai mutane uku da ake zargi wanda nake amfani da wannan muryar yanzu nake kiransu da su ji tsoron Allah. Billahi lazi ina da rantsuwa, in muna da personal interest akan Lawan Triumph na rashin mutuncin da yawa Annabi, bayan rashin mutuncin da yawa Annabi na muga an ɗauki mataki a kansa, in akwai wani personal interest, Allah kada ya cika mana burin mu, kar Allah ya ba mu abin da muke nema. Mutum na farko da ake zargin sa mutum ne mai daraja, wanda muna kira ofishin mai girma NSA Malam Nuhu Ribadu da a duba wannan al'amari a gyara, kar a bari wasu su yi amfani da ku, su yi amfani da kujeranku, su yi amfani su bata muku siyasan ku, wanda muna da kyakkyawan buri akan ku, mun san Allah yadda akwai abubuwan da za ku zo ku amfane mu nan gaba. Amma in ya zamana irin wannan abin yana tafiya ana amfani da ku akan abin da ya shafi janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tamkan kun bata siyasan ku ne. Wannan shine kiran da muke, in ya tabbata fa, in ya tabbata abin da ake faɗa gaskiya ne. Kira na ɗaya kenan. Mutum na biyu shine mai girma distinguished Senator Shehu Buba, wanda sanatan mu ne a nan Bauchi. Da yawa daga cikin mutane, gashi dai kun ga ba ɗan Kano ba ne ma gaba ɗaya, amma ana ta yada wannan magana. An yi amfani da san yanda kake da addini da kishin addini a zuciya da sauransu. To muna faɗa, kar ku bari a yi amfani da ku, kar ku bari a yi amfani da kujeranku, kar ku bari a yi amfani da mukamin ku, wasu su zo su gaya muku ƙarya da gaskiya. In ya tabbata abin da ake faɗa, to muna ƙara roƙo, muna kira da a duba na cewa za a hana gwamnati ta hukunta shi. To muna kira ga mai girma Khadimul Islam, ko ba da gaske ba ne, Allahu alam, ana abin yana tafiya ana amfani da ku akan abin da ya shafi janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tamkan kun bata siyasan ku ne. Wannan shine kiran da muke, in ya tabbata fa, in ya tabbata abin da ake faɗa gaskiya ne. Kira na ɗaya kenan. Mutum na biyu shine mai girma distinguished Senator Shehu Buba, wanda sanatan mu ne a nan Bauchi. Da yawa daga cikin mutane, gashi dai kun ga ba ɗan Kano ba ne ma gaba ɗaya, amma ana ta yada wannan magana. An yi amfani da kai saboda a aƙidan ku, kai ma baka ɗariƙa, baka kaza. Wannan yana hakaito abin da mutane suke faɗa ne. So ni kuma akwai alaƙa ta sanayya, kuma na san yanda kake da addini da kishin addini a zuciya da sauransu. To muna faɗa, kar ku bari.
Nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha.
Ai amfani da ku, kar ku bari a yi amfani da kujeranku, kar ku bari a yi amfani da mukamin ku, wasu su zo su gaya muku ƙarya da gaskiya. In ya tabbata abin da ake faɗa, to muna ƙara roƙo, muna kira da a duba wannan lamari, a duba wannan lamari. In kuma bai tabbata ba, to dama in Allah yadda muna muku wannan kyakkyawan zaton ma ba ma so ya tabbata. Mutum na uku a gurguje shine mai girma Khadimul Islam a Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda ana ganin cewa ya yi amfani, wasu suna ganin cewa kamar yana amfani da kusancin da yake da shi da shi wanda ya taba annabi din ya zagi annabi Lawan Triumph, na cewa za a hana gwamnati ta hukunta shi. To muna kira ga mai girma Khadimul Islam, mutum ya taba annabi a ce an fake da kai dan a bawa wanda ya taba annabi kariya. To mu muna ganin wanda suka yi haka sun cutar da ku, sun cutar da siyasan ku. Yanda ya zama da cewa sunanka Khadimul Islami ɗin nan, to ayi wa musulunci hidima, a bar doka da oda. Idan ya zama da gwamnati ta samu Lawan Triumph da yana da laifi, yana da hannu a cikin abin da ya yi, gwamnati ta hukunta shi. In ta samu gwamnati ta tabbatar Lawan Triumph bai da hannu a cikin, bai taba annabi sallallahu alaihi wasallam ba, abin da ya faɗa daidai ne, shikenan a sake shi ta tafiyansa. Amma ya zama na misali ana kawo karkiya akan abin da ya shafi annabi, to kar ku mance mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, kuna da masoya a kowane ɓangare. A cikin 'yan Tijjanawa akwai dandazon masoyanka, a cikin Kadirawa akwai dandazon masoyanka, a cikin 'yan Shi'a akwai dandazon masoyanka. To ni ina ganin babu hikima a ce ka zaɓi masoyinka na ɓangare ɗaya, ta sauran masoyan nan naka an zubar da su. To mu muna kira, muna ba da shawara don Allah da a duba wannan lamari a ga abin da ya kamata. To waɗannan dai su ne ofisoshi uku da muke kira. Kiran da muke yi, ana ganin kaman ƙwarin gwiwar da wahabiya suka samu na raina gwamnatin Kano, ana zargin daga ofisoshinku ne. To dan Allah dan annabi ku bar doka da oda ta yi aiki. Da akwai gwamnatin musulunci.
Wannan wani magana ne na daban wanda zan yi magana a kansa. Wayannan su ne kalaman da ya magana a kansu. Wayannan maganganu ne masu hatsarin gaske. Yana magana ne akan cewa ana zargi. Abu na farko a cikin wannan, a tsari na constitution ɗin Najeriya ƙarƙashin fundamental rights, section 36 to section 37, idan ka duba da irin abubuwan da suka shafi cyber crime da sauransu da wane ne. Wayannan maganganu maganganu ne masu hatsarin gaske, maganganu ne za su iya janyo haɗa rigima ko kuma yaƙi tsakanin jihohi guda biyu. Kana magana kana cewa ana zargi, su waye waɗanda ake zargin su? Akwai buƙatan ka kawo wasu mutane ne waɗanda suke wannan zargin. Magana fa ake yi na chief security advisor na ƙasa kake zargi da ana zargin sa da wani abu. Ya tsaya mawa? Ya tsaya mawaye? Mawaye tsaya? Su waye suka ce ya tsaya ma wani ɗin? Zaka kawo su. Akwai buƙata ka kawo waɗannan mutanen, su waye wanda suka faɗi magana. Kuma a maganganunka kana magana kana cewa an ce gwamnati tana zargin Malam Lawan Triumph, kuma ka ce ya ka riga ka yanke hukunci a cikin magana ka yanke hukunci akan ya zagi annabi. Ka ce kuma ana zargin sa, a bari idan an yi hukunci, duk hukuncin da aka masa an bai da laifi a sallame shi ya tafi. Kai ne zaka yanke hukuncin kenan. A gefe guda idan ka duba kwata-kwata magana ne wanda jahilci ya cika cikinta da rashin sanin ya kamata. Ƙiyayyar da kake yi wa ahlus sunna, ƙiyayyar da aka gadar maka wanda ka gada daga wajen kakanninka da iyayenka, wannan ƙiyayyar ita ce ta sa maganganun da kake har kake yin maganganun da suka saba wa doka na addini, suka saba wa shari'a, suka saba wa doka na ƙasa, suka saba wa tsari na zamantakewa. Suke kuma wa'annan maganganun da su iya jawo yaƙi tsakanin jihohi guda biyu. Kuma kake ƙoƙarin ka gwara kan tsakanin 'yan siyasu guda biyu mabambanta juna a mene, a jam'iyyu, duk kawai don ka cimma manufarka. So saboda haka muna kira da babban murya, wayannan maganganu kowa ya ji su, maganganu ne waɗanda suke da hatsari matuƙa sosai ga zaman lafiyan al'umma, maganganu ne masu hatsari ga waɗannan jihohi guda biyu. Jihar Bauchi, kana ɗaukan sanatan da baya wakiltar jihar Kano kana kai shi cikin me, cikin jihar da baya wakiltar ta.
Kazalika kuma a gefe guda akwai bambanci na jam'iyyu a tsakanin wannan jam'iyyar da take ci a Kano NNPP ne, shi kuma ɗan jam'iyyar APC ne. Kana yunƙurin ka tada tashin tashina tsakanin waɗannan jam'iyyun guda biyu, ka haɗa rigima, ka haɗa rigima kawai saboda mene? Dan ka ɓata ahlus sunna, dan ka jawo a zage su, dan ka jawo a ci mutuncin ahlus sunna. To saboda haka wayannan irin abubuwa su ne kusan abubuwan da suka faru wanda suka so su tada yaƙi a jihar Bauchi. Allah maɗaukakin sarki ya saisaita wutan al'amarin. Muna haskawa ne domin gwamnati da hukuma su ɗauki matakin da ya dace akan yaron nan tun da wuri. Yawa, ku tsare shi, kuma a kira shi yayi bayanin su wane ne mutanen da ake zargin, su waye waɗanda suka yi wannan taɗin, su waye su, shi ya san su tunda ya ce ana ta zarge-zarge, su waye suke zargin? Tijjanawa suna taɗi, a cikin tijjanawa su waye suka yi taɗin, ya kawo su. Abinda muka sani a shari'a shine inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'a. Abinda muka sani manzo Allah ya mana gargaɗi, iyyakum wazzan fa inna zanna akdabul hadis. Na hane ku da ƙarya saboda wa na hane ku da zato, saboda da yawa daga cikin zace-zace ƙarya ne. Wa ya gaya maka Chief Security Advisor ya shiga cikin matsalar jihar Kano? A ina ka ji sunansa ya afiyarin? Me yayi? A ina ka ji wannan? Wannan ƙoƙarin tada rikici ne tsakanin al'umma. A ina ka ji sanatan da baya da ba dan jihar Kano ba, baya wakiltar jihar Kano, a ina ka ji ya shiga cikin matsalar da ta shafi hidiman addini? A ina ka ji? Wa ya gaya maka ya shiga? A ina ka ji ya yi aikin ya hana ruwa gudu akan maganar shari'a? Zaka kawo mutanen da suka faɗi wannan magana, kuma a ina suka ga hannunsa? Wannan ya kamata a tuhume ka akan wannan. Abu na biyu, shi Khadimul Islam da kake cewa ya cire hannunsa a kai, a ina aka gaya maka Khadimul Islam ya shiga cikin wannan matsalar ta maganar Malam Lawan tsakaninsa da Majalisar Shura? Wa ya gaya maka? A ina ka ji? A ina ka gan shi ya shiga? Zaka kawo wato ainihin dalilan da suke tabbatar da cewa lalle ya sa hannunsa a ciki? Ko zunzurutun kiyayyanka da ahlus sunna ne? Zunzurutun makirci ne da munafurci irin naka? Zunzurutun kiyayyarka da Malam Lawan ne, ganin cewa a kama shi karatun Jawahirul Ma'ani ya dakata, to kun yadda duk wani sharri kun yadda ku yi shi, duk wani ƙazafi kun yadda ku yi shi, duk wani wato ainihin abin da zai iya kawo tashin hankali kun yadda ku yi shi. To Allah ya la'ane ka, Allah ya tsine maka beran faira. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa alfitnatu na'imatun, fitina da ka ganta tana bacci wutan daji ne, la'ana Allahu man aikazaha, duk wanda ya tada ita Allah ya tsine masa albarka. To Allah ya tsine maka albarka akan fitinar da kake so ka haddasa tsakanin jama'ar jihar Bauchi da kuma wato ainihin jama'ar jihar Kano. Mu al'umma ne waɗanda kanmu guda, yare ya haɗa mu, addini ya haɗa mu, ko da muna da wasu bambance-bambance na aƙidu. Amma fitinan da kai yunkurin tayarwa a jihar Bauchi ita kake ƙoƙarin ka haɗa yanzu tsakanin Bauchi da Kano. To insha Allahu ta'ala Allah madaukakin sarki sai ya karya ka. In Allah ya yarda sai Allah ya gwada maka aya. Sai Allah ya gwada maka aya insha Allahu ta'ala. Kuma muna da hakki, hakkin da muke da shi shine muna kira da babban murya. Muna kira da babban murya. Ya kamata wannan yaron a kira shi yayi bayani su waye ne waɗanda ya ji a bakinsu suna zargin waɗannan mutum uku. Dan wakilanmu ne a Najeriya gaba ɗaya. Yana gwada cewa sun yi takin side domin ya tada wata fitina sabuwa. So saboda haka muna da hakkin a nemo shi ya zo ya yi bayani. A nemo shi ya zo ya yi bayani. So wannan shine abin da nake so in haska. Wannan maganar tashi magana ce mai hatsarin gaske wacce za ta iya jawo tashin hankali da kuma kawo tribalism tsakanin waɗannan jihohi guda biyu, kuma zai iya haddasa fitina da tashin tashina. A gefe guda kawo ci baya ne wa harkar siyasar Najeriya, haddasa fitina ne a tsakanin al'umma. So saboda haka yana da kyau a kira shi Yayi mana bayani su waye ne wanda ya ji suke wannan bayanin. A kuma kada ya zama na lalacewar Najeriya da raini da wani ɗan iskan gari ɗan jagaliya zai iya kawowa ta kai ma matakin ya tsallaka mutanen da yake ganin suna da bambancin fahimta har ya kai ma ofishin Chief Security Advisor na ƙasa yana zargin sa, yana zargin Chief Security Advisor fa na ƙasa akan harkan da zai iya kawo tashin hankali da yaƙi a jiha. Allah ne kaɗai ya takaita al'amarin nan, da Allah kaɗai sai inda zai tsaya. Shi ne zaka je ka ɗauko wato ainihin Chief Security a National Chief Security Advisor ka sa shi a cikin matsala. To su waye za su kwantar da zozoma idan ta tashi? Su waye za su ba da shawarin harkan da ya kamata a kwantar da matsalan idan ta sako? Tunda kai ka riga ka ɓata su, ka ɓata musu suna, ka yi appearing ɗinsu a cikin matsalar da baka san kanta ba, kawai don ka cimma manufarka. Saboda haka wallahi wannan yaro muna magana akan cewa ya kamata a nemo shi. Yawa, zama ne na ilimi ake buƙata. So sai ka bari majalisar shura su kira malamai a jihar Kano su zo su zauna tare da shi. Kai ba dan Kano ba ne. Yawa, so a zo a zauna da shi ya kare kansa da ilimi, amma ba ka yi ƙoƙarin haddasa yaƙi da fitina a tsakanin mutane ba. Yawa, Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka wannan shine sako na farko, yana da kyau a nemo shi musamman da matsaya ake ciki. Allah ya datar da mu. Sako na gaba shine abin da ya faɗa. Hukuncin da ya faɗa yana tunzura mutane akan su je su kashe wa, su kashe wato Sheikh Malam Lawan Triumph. Kazalika kuma bayan haka yana faɗan wani hukunci, hukuncin kuma shi yayi irin wannan. Bari ka ji.
Jininsa ya halatta a hannun gwamnati. Ba wani bayani, Shehul Islami ba sai ya ce faqala ta'ala Ibnu Taymiyyah sai ce ga hujja qul in kana da akwai abubuwan da za ku zo ku wannan kyakkyawan zaton ma ba masu ya tabbata.
Bari ka ji.
Mutum na uku a gurguje, da Abdullahi Umar Ganduje, kuna da masoya a kowane ɓangare. A cikin yan shi'a akwai dandazon masoyanka. To ni na ganin babu hikima a ce ka zaɓi masoyinka na ɓangare ɗaya duk sauran gin daga ofisoshinku ne.
Na'am.
To dan Allah dan Annabi ku bar doka da oda ta yi aiki.
Mit dem zweckmäßigen BMW 600 bringt der Vater die Kinder.
Bari wannan tallan ya ɗan kawo. Yawa.
Zargin daga ofisoshinku ne. To dan Allah dan Annabi ku bar doka da oda ta yi aiki.
Na'am.
Da akwai gwamnatin musulunci, da Lawan Triumph jininsa ya halatta a hannun gwamnati.
Kaji?
Ba wani bayani.
Kaji yadda yake halatta jininsa ko? So abin da kake zargin Malam Lawan Triumph a kansa, kai naka zargi ne. Kai fa kai tabbaci ake zargin ka da shi. Kai ne cikakken wanda inda akwai gwamnatin musulunci da jininka ya halatta. Bari ka ji. Kuma bari tuna maka wani abu. Bari ka gani. Yawa, dala masu kiran waya su yi haƙuri sai mun gama karatu za mu ba da dama a kira waya. Ba mu fara.
Radiyallahu anhum, yadda manzo kan annabawa wa kulluhum hadha al-mafakira wal ula. To duk sahabban annabi wa kulluhum hadha al-mafakira wal ula. Bayan sahabban manzon Allah to sai Shehu Tijjani. Duk wanda zaka hararo ka je kai ta hararowa, wane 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 wane, wallahi ba su kai mana Shehu Tijjani ba, suna kasan shi.
Kun ji ƴan uwa?
Istisna'i ba fa, cire sahabban nan da Shehu Tijjani istisna'i su kadai. Ka gama hararowanka, ka gama hararowanka. Wannan dalilin ne yasa muka ce mun yadda da dukkan salatai. Salatul Ibrahimiyya mun yadda salatin annabi ne, amma salatul fati gaba take da salatul Ibrahimiyya. Yawwa. Yadda aka karɓo ta ta hanyar an wane an wane an wane qala rasulullah, ba ma inkari, ba ma inkari, muna yin ta kuma muna santa.
Ka ji wannan magana?
Amma salatul fati da muke da yaƙini wadda ita ce alfati lima ugulika, kai ma kana rufe ne ka jira ran da makullin ya zo zaka ga alfati lima ugulika tana gaba da su. Da haka Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace.
Yawwa. Ka ji maganar da ka faɗa?
Barkan manzo Allah sallallahu.
Wallahi wannan maganan kafirci ne, in ji Qadi Iyad, kuma hukuncin kisa ne a kanka akan wannan maganan da ka yi. Yawa. Sai da ka yadda akan cewa ka yadda, ka yadda, ka yadda tafi, ka yadda tafi, amma kuma sai ka zo ka ce mene? Sai ka zo ka ce salatul fati ta fita. To.
To bari ka ji abin da Qadi Iyad ya faɗa a kanka. Bari ka ji abin da Qadi Iyad ya faɗa a kanka. Taho cikin Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wa sallam, a mujalladi a juz'i na 2 a shafi na 209. Shafi na 209 yana faɗa, wato ainihin Qadi Iyad yana faɗa yana cewa, ya ce qalu, ya ce malamai sun ce bi takfiru kullu man khalafa al-ijma' as-sahih. Malamai sun faɗi bayani akan cewa kafircewan duk wanda ya saba wa ijma'i tabbatacce, aljami'u wanda yake tattare li shurutil ijma'i, wanda duk ya cika sharuɗan ijma'i, almuttafaqu alaihi, wanda aka yi ittifaki a kansa umuman gaba ɗaya, sai ya zo ya saba ma wannan, wallahi ijma'in malamai ne akan cewa babu wani salati da yake gaba, salatul fati bata yi gaba da salatul Ibrahimiyya ba. Sai ka zo ka saba ma wannan, kuma ka ce ka yadda da an ɗin, to wallahi tallahi malam Qadi Iyad ya ce kai kafiri ne. Yace an yi ijma'i bi takfirik, an yi ijma'i akan kai kafiri ne akan wannan. Wa hujjatuhum qawluhu ta'ala, hujjansu shine faɗin Allah madaukakin sarki, wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla. Sai ya ce wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, faɗin manzo sallallahu alaihi da yake fada, man khalafa al-jama'a, duk wanda ya saba wa jama'a da shibirin, ko da misalin shibiri ne, faqad khala'a wato ainihin ribqatal Islami min unuqihi, to hakika ya warware wato ainihin igiyan musulunci a mene a wuyarsa. Sai ya ce wa hakul ijma' ala takfiri man khalafa al ijma', ya ce hakika sun rawaito akan cewa duk wanda ya saba wa ijma'in malamai akan maganan da suka yi na wani hukunci waza to wannan mutumin kafiri ne. Yace wa zaba akharuna ila alwuqufi ala an taqti'i an alqat'i kay bi takfiri man khalafa al-ijma' alladhi yahtassu bi naqlihi al-ulama, wa zaba al-akharuna ila tawaqquf fi takfiri man khalafa al-jama'a al-ka'in an nazalin ka takfir an-nazim bi inkarihi. Sai ya ce li'annahu bi qawlihi haza, duk wanda aka samu ya zo da maganansa ya saba wa ijma'in malamai, ijma'in malaman salaf ala ihtijajihim akan bisa abin da suka kafa shi na hujja bihi khariqun lil ijma'i, zai saba ma wannan ijma'i. Qala al qadi Abubakar, qali Abubakar ya ce al qawlu indi, magana a wajena shine annal kufra billahi huwa al jahlu bi wujudihi. To wallahi wannan mutumin ya zamo kafiri saboda ya jahilci samuwar abin da aka yi ijma'i akan sa, wal imanu billahi huwa al imanu bi wujudihi. Yace wa annahu la yukaffiru ahadan bi qawli wala ra'ayin illa an yakuna huwa al-jahlu billahi, fa in asa bi qawlin aw fi'lin nassa Allahu wa rasuluhu ajma'a muslimuna annahu la yujadu illa min kafirin. Yace amma idan aka samu mutum an karantar da shi, an gaya masa matsayar, ya zo sai ya zo ya saba ma wannan matsayar, yake ganin cewa salatul fati tafi wannan, ya ce to wallahi shi a ganin sa ya ce babu wanda zai saba ma irin wannan illa min kafirin, ya ce sai kafiri. Saboda haka beran faira kai kafiri ne, ka ji kenan, kai kafiri ne, beran faira kafiri ne. Saboda haka maganan da ka faɗa kafirci ne, cewa salatul fati ka yadda cewa ta zo an amma kuma ba za ka yi ta ba, salatu Ibrahima ta fi yi ta, wannan maganan kafirci ne. Ka ji ɗaya? To sannan maganan da ka kan cewa ka yadda akan cewa ta zo daga wane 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 an har zuwa kan manzon Allah, ka yadda, amma kuma kai kana da wanda ta fita ita ce salatul fati, wannan kuma ya sa zai wajabta maka hukuncin kisa a kanka, hukuncin kisa ne a kanka. Kuma bari ka ji abin da Qadi Iyad ya faɗa. Taho cikin Ashifa din a shafi na 171 cewa yi ya ce idan aka samu mutum ya zo au yukadhiba bimashtahara min umurin, mutum ya zo ya ƙaryata wani abu na al'amari wanda manzon Allah wannan al'amarin ya shahara, bima akhbara biha sallallahu alaihi wasallam, irin abin da ya shahara manzon Allah ya ba da labari akan sa, kamar salatul Ibrahimiyya. Sahabbai ne suka tambaye shi, Suka ce arafna kaifa nusallimu alayka fa kaifa nusalli alayka, mun san yadda damu maka sallama, to ya zai mu maka salati? Kale ya ce mene? Qulu allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Idan ka zo ka ƙaryata wannan, ya ce wa tawatar al khabar, aka samu labarin mutawatiri ne, labarin ya zo biha an qasdin, sai ka zo ka tunkuɗe shi da niyya liraddi khabarihi, dan kamar yadda labarin manzon Allah ka kawo na Shehu Tijjani ko ka kawo na Muhammadul Bakari, aw ya atiya bi safahin, ko ka zo da wauta an maka nasiha sai ka zo ka ce fiu kuma baka janye ba, min alqawli na magananka, aw qabihin, ko ka faɗi maganan banza, min alkalami na wannan maganan, wa nau'in min as-sabbi, ko ka kawo zagi fi jihatihi, a fuskan abin da manzon Allah ya faɗa. Wa in zahara bi dalili halihi, ko da kai bayani akan dalilin halinka, annahu lam ya'tami zammuhu wa lam yaksir sabbahu, cewa baka yi niyan ka zargi annabi ba ne ko abin da ya faɗa ba, ko kuma baka yi niyan zagi ba, imma li jahalatin hamalatu, sai kasance jahilci ne ɗauke kai ka wannan, aw li dajarin, ko kuma ka samu kanka cikin kunci ne, aw sukarin, ko ka je ka yi shaye shaye ne tunda dama kai dan wiwi ne, iturrahu ilaihi, wanda wannan ya kai ka zuwa ga kunci kai irin wannan, aw qillati muraqabatin, ko kuma ƙarancin bibiya, wa dabtin lisani, ko kuma ƙarancin wato ainihin tausasa harshe, wa ajrafa, ko kuma wato ainihin ƙarancin duba da abin da ya kamata, wa tahawurin fi kalamihi, ko kuma saurin magana yasa baka tsaya ka lura yadda ya kamata ba. Yace fa hukumu hazal wajhi, to hukuncin wannan fuska da idan ka zo da ita, hukumul wajhil awwal, hukuncin fuska na farko ne, shine alqatlu, da a kashe ka. Inji Qadi Iyad, gashi nan a cikin Ashifa, hukuncin shine da a kashe ka akan maganan da kai a jihar Kano da ka je ka, hukuncin shine a kashe ka. Yawa, a kashe ka, abin da Qadi Iyad ya faɗa kenan. Kai ko baka da littafin da zaka kawo wanda aka ce maganan da Malam Lawan Triumph yayi akwai hukuncin kisa a kansa, babu, amma kai naka akwai hukuncin kisa a kai. Saboda haka da kai da shi waye cancanci a kashi? Da kake miƙa shi wa 'yan jagaliya a Kano su je su masa ta'addanci, da kai da shi waye cancanci kisa? Eh, ɓeran faira, wai ka faɗa, waye cancanci kisa da kai da shi? Waye cancanci kisa da kai da shi? Eh, to wannan fa shine. Saboda haka abin da malamai suka faɗa a kanka, kai ne ka cancanci a kashe ka, ba Malam Lawan Triumph ba. Kai ka cancanci a kashe ka. Yawa. Saboda haka abin da kake faɗa abu ne wanda zai aiki a kanka. Yawa. Saboda haka malamai shi yasa suka faɗa a shafi na 172, suka faɗa suka ce ko da ka zo ka tuba, suka ce la tuskitul qatl, kisan ka baya faɗuwa. Anhu taubatuhu li haqqin nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda ka tuba akan haƙƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yawa. In kana zakarahu bi naqisatin, idan ya kasance ka ambaci maganan ka ne domin ka rage matsayin manzon Allah, fi ma qalahu min kadhibin, cikin abin da ka faɗa na ƙarya, au gari ko wani abu. Wa in kana mustatiran bizalika, idan kuma ya kasance ka sassata haka ne, fa hukumuhu hukumu zindiq, to hukuncin ka hukuncin zindiki ne nan ma. La tuskitu qatluhu at-tauba, ko ka tuba fa sai an kashe ka kai. Kama sunubayyinuhu, ya ce kamar da za mu yi bayani a gaba. Imamu Abu Hanifa ne kawai yake ganin cewa ya kamata a daga maka kafa, amma Imamu Malik hukuncin sa wajen ka shine a kashe ka. Kamar yadda kake faɗa ba ku yadda da Imamu Malik ba. Duk ciki mutanen da suka gabata bayan manzon Allah kace kawai sai wa? Sai sahabbansa. Ka sa kafa ka shura Abdullahi, ka shura irin su Sa'id ibn Musayyib, ka shura irin su Sa'id ibn Jubair, duk ka shure su. Tabi'an nan duk ba ruwanka da su, Imamu Malik ba ruwanka da su, Abu Hanifa duk ka ce ba su ga Shehu Tijjani ba. Haka ka faɗa a cikin karatunka. So saboda haka hukuncin da ku yake kanka, hukuncin da kake faɗa shine hukuncin da ke kanka. Yawa, saboda shi Malam Lawan Triumph baka da inda zaka kawo maganar da ya faɗa a matsayin tabbaci ne. Naka kuma tunkuɗa abin da manzon Allah ya faɗa ne da nuna maganar wani ƙato ya fi nashi. To wannan abun kafirci ne tunda ka sani. Kuma abin da Qadi ya faɗa shine ya ce hukuncin ka a kashe ka. Ka ji kenan. To sai kuma yaya? Wai sai yaya?
Wai sai yayi beran faira. Allah ya sawaki. Amma ba mu yi mamaki ba. Yawa. Saboda mutane ne waɗanda aka gina su akan ƙarya da son zuciya. Addinin sun gaba ɗaya faɗa yake da addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka shi yasa muke kira, muke kyara kira mutane su yi hattara. Ku tsira da imaninku. Ku kiyawa kanku da wannan yaron. Ku yi taka tsantsan akan imaninku. Ka je kana ta cika baki, kana maganan wai za a nemo da ku zo ku yi muƙabala da shi. Shekara 3 baya muke bin ka akan cewa ka zo mu yi muƙabala akan wannan magana. Ka ki, munafiki. Munafiki shine ka tsallaka kaje kake neman wasu a Kano. Ka tsallaka kake neman wane? Kake neman wai Malam Tijjani a garin nan. Malam Tijjani na kula ka ne, ina ruwan shi da kai? Malam Tijjani sa'an ka ne, sa'an ubanka ne ma shi. Malam Tijjani ba sa'an Sani Marisa ba ne. Yawa. Shine. Ai abin da yake tabbatacce shine a lokacin da ka zo ka taro fada tare da kai da waɗanda suke tsaranka ne ko sun girme ka da kaɗan, idan suka fito suka ce maka to zo mu kara, sai ka koma kana cewa ku je ku kira mun yayanku, wallahi tsoro ka ji. Idan kai ba matsoraci ba ne, ka fito ga mu ga ka a jihar Bauchi. Ka fito ga mu ga ka. Ka fito ga mu ga ka. Muna neman ka shekara 3 ka zo mu tattauna kan wannan matsala. To yanzu ga wata matsalan ta fito, ka fito mu tattauna mu da kai akan matsalar Malam Tirayom din. Ka amsa kira, ka fito mu tattauna. Ka sa lokaci duk lokacin da ya maka, a duk shafin da kake da buƙata, mu tattauna da mu da kai akan mas'alar maganan cewa ba a haifi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shayi ba, ba a kuma haife shi da mene da tozali ba. Kazalika mu tattauna da kai akan matsalan cewa Salatul Fati duk wanda ya ce tafi Salatul Ibrahimiyya arne ne, zindiki ne, ba shi halatta a bi shi sallah. Ai kai ka faɗa. Mu tattauna da kai akan wannan. Ka amsa kira dan Allah, beran faira, ka amsa in ka aifu. Ba ka je kana cika baki na banza da wofi ba akan mutanen da ka san ba su ɗauke ka mai hankali ba, tunda dama an taba ce ka buga kanka. Amma ba abun mamaki ba ne, dama ƙarya da barazana da gurari ita ce abin da ta cika mene addinin ɗariƙa. Yawa. Ana nan ana ƙarya wa mutane, ana musu 419, ana cutar su, ana zaluntar su. To insha Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ƙarshen ku ya kawo. In Allah ya da sai an wayi gari wanda zai fito yana ce Shehu Tijjani sai an rasa. In Allah ya da a Najeriya sai an rasa shi. Da ikon Allah, da karantarwa tsantsagwariya, za mu tsaya tsayuwar daka mu karantar da al'umma da ikon Allah. Sai an wayi gari wanda zai fito ya ce Shehu Tijjani sai an rasa. Wanda zai fito ya ce Shehu Inyasi, in Allah ya da a Najeriya sai an rasa shi. In Allah ya yarda. Allah ya sa mu dace. Abin da nake so in haska wa mutane irin ƙarerayin da ake cutan jama'ar mu na ƙauye da shi. In ka faɗa sai su ce ƙarya ne, alhalin abu ne wanda yake nan burjik a cikin mene littattafansu, maƙaryata kawai. A cikin wannan littafi mai take Kitabu Usulil Ilmi wa Tariqat Tijjaniyya wa Fada'il Maulahum Ash-Sheikh Ahmad Tijjani Sahib Al-Maziyya, a shafi na 32 a cikin wannan littafi, wai kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa'annan mutane malam, Allah ya sawaki. Wai Shehu Tijjani ne yake faɗa ga muridansa idan sun mutu. Shi wannan mutum yake faɗa ce qala maulana ash-shaykh radiyallahu anhu qala li rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wai Shehu Tijjani shugaban maƙaryata, shugaban maƙaryata Dujal, Shehu Tijjani wai ya faɗa, wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wai ya gaya masa, ya ce masa anubu anka makani, wai zan ajiye ka, na wakilta ka wakili, na sanya ka ladani, na sanya ta ka na'ibi a matsayina, fi ashabika, a cikin sahabbanka, hina hadarathumul mautu, a lokacin da mutuwa za ta so musu, ana ajlisu baina yadayhi, ni zan zauna kusa da muridi idan ya zo mutuwa inda dan Tijjaniya ne. Kaji ƙarya. Kuma sannan Wai manzon Allah ne gaya masa haka. Wai manzon Allah zai tsaya, zai zo ya zauna kusa da muridi idan ya tashi mutuwa. Yace wai wa ma'i Abubakar wa Umar, wai tattare da shi akwai Abubakar da Umar, wallahi ƙarya ne. Wa Usman da Usman, wa Ali da Ali. Fa idza ata malakal maut, idan malakul maut ya zo, ya akhuzu ruh, zai karɓi rai bi lutufin, dai karɓa ne wai cikin sauƙi, saboda ga annabi a kusa, saboda dan Tijjaniya zai mutu. Lallai wallahi wanda ku je ku kama addini yafi muku sauƙi. Wannan yaudara da 419 da wannan tatsuniyoyin, wallahi ku ajiye shi. Manzo Allah sallallahu alaihi lokacin da Abubakar zai rasu bai zo kusa da shi ba, lokacin da Usman zai rasu bai zo kusa da shi ba, sai kai kunun bayan ludayi safiya taya ake yaudaranka da cewa wai kana addinin Tijjaniya, wai idan ka zo mutuwa wai wane, wai manzo Allah zai zo kusa da gawanka, zai zo kusa da kai, sannan Abubakar da Usman da Aliyu duka za su zo su. Wallahi tallahi wannan ba addinin musulunci ba ne. Yawa, wannan ba addinin musulunci ba ne. Abinda manzon Allah ya gaya mana da abin da Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma shine idan ka tashi mutuwa babu wanda da ka gani sai malakul mauti, kuma ayyukanka kaɗai da ka gani, sai iyalanka da za su raka ka, sai kuma mene, sai wato ainihin dukiyarka da za ta raka ka zuwa makabarta, daga nan a barka da halinka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fa haka ya faɗa mana, haka kuma aya ya tabbatar da wannan, qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum. Wa aka wakilta zai karɓi rayukanku shine malakul mauti. A lokacin da za a karɓi ranka a matsayinka na musulmi, Allah bai ce manzo Allah zai zo wajen ba bayan ya rasu. Sai aka yi qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum summa ila rabbikum turja'un, daga nan ku koma wajen Ubangijinku. Aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada, haka Qur'ani ya faɗa. To amma Shehu Tijjani na ƙaryan cewa idan ka tashi mutuwa wai yayi alƙawari da annabi, annabi zai zo wajen mutuwanka a matsayinka na muridi. Wallahi ƙarya ne. To amma ba mu san wani annabi suke faɗa ba, mu dai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya riga ya rasu. Wa ba Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Amma annabin yan Tijjaniya wanda idan aka ga raƙumi shi aka gani, wanda zai iya zuwa? Dan mu annabin mu idan ka ga annabin, in ka ga raƙumi ba annabin mu ka gani ba, raƙumi ka gani. Mu annabin mu idan ka gan shi to annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam, saboda ya faɗa in ka gan shi a mafarki ka san siffansa, an karantar da kai, to shi ka gani. Li'anna shaytana la yatamassalu bihi, shaytan baya kamanceceniya da shi. Yawa. To amma annabin yan Tijjaniya idan aka hangi raƙumi shi aka gani, to babu shakka zai iya zuwa ko a siffar raƙumin ya zo maka a kabari hala ko yaya uhu, ba mu sani ba. Amma mu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba inda ya gaya mana yana bayyana bayan rasuwarsa, babu wannan. A fili dai ya zo maka wai cikin kabari, wai saboda ka mutu kai dan Tijjaniya ne. Allah ya sawake. Sai ya ce wa bilutfin walini, wai za a karɓi ranka cikin sauƙi in baka shiga cikin wannan zai ati garka ba kenan. Eh wallahi matuƙar ka mutu akan addinin Tijjaniya to zaka shiga cikin wannan zai ati garka ne. Yawa, kar ka yi tsammanin wannan shitati na shita da ka samu kanka. A'a, kana wannan zai ati garka. Allah ya sawake. Walizalika ya ce saboda haka muridit Tijjani, shi muridin Tijjaniya wanda yake kan addinin Tijjaniya, kaji ƙarya, la yazuqu hararatal maut, wai ba zai dandani zakin, ba zai dandani zakin zafin mutuwa ba. Ga fashi nan a cikin littafin nan, ga fashi nan a cikin wannan littafi. Ƙarya ake yi, ƙarya ne, kun yi ƙarya wa annabinmu. Wa'annan ƙarerayin ne muke so a zage su a cikin addinin musulunci, a bar mutane da addinin su na gaskiya. Kaji kenan. Sai ya ce wai walizalika, saboda haka lokacin da muridin Tijjaniya ya zo mutuwa, wai ga annabi a kusa, ga Abubakar, ga Umar, ga Usman nan, ga Ali, duk suna nan. To saboda haka ganin wannan muridin Tijjani la yazuqu hararatal mauti, wai dan Tijjaniya ba zai dandani zakin mutuwa ba, dandanan zafin mutuwa ba. Yace wa min huna, daga nan ne aidan almuridin Tijjani, shi muridin Tijjaniya la ya mutu hatta yara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ba zai mutu ba sai ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙarya ne. Manzon Allah bayan ya rasu ba a ganin sa. Yawa, sai dai Ba zai mutu ba har sai ya ga annabin Tijjaniya wanda yake zuwa siffar raƙumi. Shi annabin Tijjaniya ne wannan. Zaka iya ganin raƙumi, shi ka gani. Zaka iya ganin jaka, shi ka gani. Zaka iya ganin alade, shi ka gani. Zaka iya ganin shehunka, shi ka gani. Annabin Tijjaniya kenan. Annabin Tijjaniya ne wannan. Amma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in ka ga raƙumi ba shi ka gani ba. Saboda haka ya rasu shi baya ma bayyana. Amma idan ka je aikin haji kai masa salati, ko daga inda kake kai masa salati, to mala'iku sukan kai masa. Idan kai masa sallama a wajen aikin haji, idan ka je Allah madaukakin sarki zai isar masa da sallaman zai je. To annabin mu kenan. Wannan shine annabin mu. Annama annabin yan Tijjaniya shi raƙumi ne. Shi raƙumi ne shi. Saboda har yanzu duk cikin su waɗanda suka zo tawagan yan ashariyan nan ba mutum ɗaya da ya fito yayi magana akan cewa ba annabinsu ba ne wanda yake fitowa a raƙumin nan ba. Kaga ya tabbata aqida su ce. Aqida su ce. Aqida su ce cewa idan ka ga raƙumi annabi ka gani, aqidan feran faira ne. In ka ga raƙumi annabi ka gani, to annabin yan Tijjaniya ne, aqida ne cikin aqidun yan Tijjaniyan Najeriya. Saboda ba wanda ya inkari wa Alkarmawi a cikin su har yanzu. To aqida su ce. Sai ya ce wannan ƙaryan kenan. Saboda haka ba za ka mutu ba sai ka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙarya ne. Sai ya ce walau, sai ya ce kai walau fi zalikal makan as-sani, sannan kuma a waje na biyu idan da za a zo iza dufinal murid, idan aka bi na muridi, wa tawalla anhu nas, mutane suka bi shi suka juya baya, ya ce ana ahaduru wa ajlus baina yadayhi, wai sai manzon Allah ya zo sai ya zauna gaba ga wannan muridi fi kabari, a cikin kabarinsa, wa ma'i Abubakar wa Umar wa Usman wa Ali, wai tare da manzon Allah akwai Abubakar, akwai Usman, akwai Ali. Wa iza ataka malakani yas'alani hi, idan mala'ikun nan masu tambaya Munkar wa Nakir suka zo, da su tambayi ɗan ɗariƙan Tijjaniya, kaji ƙarya, an rabbihi, ma'ana man rabbuka, su tambaye shi akan ubangijinsa, wane ne ubangijinsa, da cewa man rabbuka, waye Ubangijinka, wa man rasuluka, waye annabinka, wa ma dinuka, menene addininka, wa ma kitabuka, me littafinka, ya ce wa ma qiblatuka, menene a qiblanka. Fa iza sa'alu, idan suka tambayi dan Tijjaniya wannan, wai sai annabi ya ce ana allazi ujibu lil murid, wai sai manzo Allah ya ce mene, wai shi zai amsa maka. Wallahi ƙarya ne wa annabi wannan. Abinda annabi ya faɗa hadisi ingantacce shine kowane ɗan adam idan ya shiga cikin kabari, mala'iku da su zo guda biyu su tambaye shi ma dinuka wa man rasuluka, za su tambaye shi wannan. Yawa, ko wa man nabiyuka, za a tambaye ka. Amma a ce wai annabi zai dawo shi zai amsa maka. Kai, yan dariƙa kun cuci al'umma wallahi. Wallahi kun cutar da al'umma. Yawa, wallahi kun cutar da al'umma. Kun cutar da al'umma. Kaji fa? Wai ana allazi ujib lil muridi, wai manzon Allah ne zai zo cikin kabarin ka ya amsa maka tambayan da ake maka. Qala maulana ash-shaykh Ahmad Tijani, wai sai Ahmad Tijani ya ce radiyallahu anhu, sai yake faɗa wai as-sahabi maqbuluna ala ayyi halatin kanu, ya ce wai su, wai shi sahabbansa, yan dariƙan Tijaniya sahabbansa kenan, dukkaninsu ayyukansu karɓaɓɓe ne kuma za su amsa wannan abin sosai sifili. Ha, wallahi ku tsaya a cuce ku ku gani, kar ka yi aiki ka je lahira za ka sha mamaki. Wallahi tallahi za ka bugu. Barin gaya maka, ka ci gaba da ɗaukan ƙarerayin Shehu Tijjani da Shehu Inya suka gani, da su kai ka su baro ka. Kana gani da ka shiga jirgin su su ɗebe ka. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Dan shaydanu ne. Inna shaytana lakum aduwan fattakhizuhu aduwa. Innal inyas lakum adu fattakhizuhu aduwa. Inna Tijani lakum adu fattakhizuhu aduwa. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Dan wallahi wa'annan sharrun su yafi sharrin shaydan a wani lokaci. Sharrin Shehu Inyasi, sharrin Shehu Tijjani, wallahi yafi sharrin shaydan a wani lokaci. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Suna kiran mutane yanzu irin wannan ƙarya fi sabilillahi, a ce wai annabi zai zo ya zauna, wai shi dai amsa maka a cikin wannan littafi gashi nan, wai annabi ne zai amsa maka tambayan kabari. Ka wallahi ka sakankance da wannan baka yi aiki ba, wallahi ka shiga uku, ka shiga uku. Gashi nan a shafi na 32 Ka je ka ɗauka ka sha karatu a cikin wannan littafin. Gashi nan. Saboda haka sai ya ce wai wa qala radiyallahu anhu, wai sai Tijjani ya ce aidan as-salatu fi zawiyati maqbula qat'an, wai sallah a zawiyansa ai karɓaɓɓiya ce a yanke. Wallahi tallahi ku sake akai ku a baro ku. Saboda haka ya ci gaba da cewa qala radiyallahu anhu ana sayyidul awliya'i, wa ya ce shine shugaban waliyai. Wa qala radiyallahu anhu laysa ahadun min al-awliya'i man yadkhulu ashabi aljanna, ya ce babu wani daga cikin annabawa, babu wani kai daga cikin waliyai da sahabbansa za su shiga aljanna bila hisabin wala iqabin, babu hisabi babu iqabi, illa ana wahidun, wai sai dai shi shi kadai. Ƙarya kake Shehu Tijjani, ƙarya kake yi fasiki, ƙarya kake yi. Ba abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akan cewa wai ya maka lamani, wai zaka je ka kai muridan ka mene zaka kai su. Allah ƙarya kake yi Shehu Tijjani, ƙarya kake yi. Saboda haka ya ƴan uwa, ku yi hattara da imaninku, ku yi hattara da imaninku, ku yi hattara da imaninku, ku yi taka tsantsan. Wannan fa shine irin abubuwan da yake cikin Tijjaniya. Ƙarerayi ne ga sunan burjik. Yawa, ƙarerayi ne ga sunan burjik. Saboda haka mu abin da muke faɗa shine a ji tsoron Allah, a tsaya akan addinin musulunci, a daina kawo mana kwamacala cikin addinin mu. Ba mu buƙatan kwamacala cikin addinin mu. A tsaya a daidaita akan addini guda ɗaya. Saboda haka wannan shine ɗan abin da nake so in haska matsayar maganganunsa na hatsari. Abu na biyu, na yi magana akan matsayar da yake ɗaura Malam Lawan Triumph shine mai wannan matsayar. Abu na uku shine ƙaryan da take cikin Tijjaniya da ake yaudaran mutanen ƙauye akan cewa wai za su mene, wai za su je aljanna babu hisabi babu hiqabi. Ƙarya ne. Kuma manzon Allah babu inda ya ce zai zo ya amsa mu wani mutum a duniya tambayan kabari idan an tambaye shi. Babu inda manzon Allah ya faɗi wannan magana. Saboda haka ƙarya suke yi. Innal inyas lakum adu fattakhizuhu aduwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Ya jama'a, inna tijjani lakum adu fattakhizuhu aduwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Wallahi ku ceto kanku daga wuta. Ku yadda wa qul jaa al haqq wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqa. Ya jama'an Najeriya, ya ahla Najeriya, inna tijjani lakum adu fattakhizuhu aduwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Ya ahla Nigeria, innal inyas lakum adu fattakhizuhu aduwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Wallahi ku ceto kanku daga wuta. Wallahi ku ceto kanku daga wuta. Wa qul jaa al haqq wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqa. Ku tabbata akan addinin musulunci, ku watsar da wannan asatirul awwalina din, ku watsar da wannan khurafat din, ku watsar da wannan khuza'balat din, ku watsar da su. Allah madaukakin sarki ya samu wange lafiya. Allah ya datar da mu. A nan zan dasa aya saboda gobe muna da karatu. So zan ba da dama wa ƴan uwa a kira waya insha Allah ta'ala. Mun sa namban waya, bari mu ƙara maimaita shi. Muna buƙatan su wa'annan ashabu shimali din masu kama da sabbin musulunta din, ƴan ɗariƙa kenan, su muka fi buƙatan ku kira. Yawa, ka kira ka mana inkari da ilimi, ko kuma ka kira in ka mana tashanci mu yanka maka tiketin da ya dace da kai. Yawa, ga nan ban kira nan WhatsApp call insha Allah. Yawa, okay. Na. Aha. Na. Ke to yawa, ga wani ya shigo nan. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Jamil, barka da yamma.
Barka malam, muna sauraron ka. Daga ina kake kira?
Ya gida?
Alhamdulillah, daga ina kake kira? Na'am. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Muna jin ka malam, daga ina kake?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Na. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sunana Mubarak Shehu daga garin Bauchi.
Ok, Malam Mubarak Shehu daga garin Bauchi. To, muna sauraron ka Malam Mubarak. Ka ji program ɗin da muka yi?
Eh, na ji insha Allah, tun daga farko na fara saurara.
To, alhamdulillah. Kana da tsokaci na ƙarin bayani ko kuma inkari ko wani abu?
A'a, bani da inkari, sai dai na ƙara ƙarfafa gwiwa kan al'amarin da ake ciki.
To, na'am.
Wato abubuwan da ke faruwa a cikin wannan shekaru da wannan zango da muke ciki.
Na'am.
Yana ƙara fito mana cewa da maganan da Sheikh Dr. Idris ya faɗa cewa idan baka yi karatu ba za ka dawo ƙwallo.
Haka ne. Wannan haka yake.
To yanzu abin yana ƙara fito mana cewa wasu karatuttukan kamar da ba a yin su ne, ko an ƙi yin su ne, ko kuma ɗalibai ba su fahimta ba ne, ko malamai sun ƙi koyar da su.
Na'am.
To har ga Allah yanzu dai mun ci Allah ya saka muku da alheri.
Gaskiya ne.
Kuma Allah ya ƙara mana istiƙama kan ya fahimtar da mu addini, don duk wanda Allah yake neman shi da alheri sai ya fahimtar da shi addini.
Haka ne.
To yanzu abubuwa suna ƙara fitowa.
Gaskiya ne.
Abubuwan da ake ɓoye muna suna ƙara fitowa. Ɗazu na ji a program da aka yi da wani Malam Ibrahim.
Na'am.
A Kibla FM.
A Kibla FM, na'am.
Lallai wannan shi kaga da aka zo ana bashi hujja cewa abin da ke cikin littattafansu na musamman Jawahirul Ma'ani.
Na'am.
Sai ce shi ya yadda akwai kurakurai, kuma duk kuskuren da ya saba wa manzon Allah.
Eh.
Shi baya kan wannan kan kuskuren, yayi barranta da wannan kuskuren.
Okay, na'am.
To malamin da suke dan magana da shi, sai yake ce to ai ka fita daga cikin hadara din da ka kare ta shehunka.
Na'am. Sosai, sosai ya fita daga cikin halara. Sosai ma kuwa.
Eh, din da ka kare ta shehunka, ka'idan ɗariƙa in ka kare ta shehunka ka fita daga hadara.
Ka fita, ka fita, ka fita. Sosai ma.
Yace to abu mafi fa'ida shine inda ka gane a cikin wannan littafin wanda ya fi kowanne muhimmanci a cikin aƙidanka. To kamata ya yi sai ka fita daga cikin aƙidanka sai ka kuma bi gaskiya.
Na'am.
To kaga wannan sai mu ce mu da Allah ya fahimtar da mu sunna da kuma sunnan manzon Allah, alhamdulillah.
Gaskiya ne, gaskiya ne, babban kyauta ne.
Yanzu duk inda ka je sai a ce muka ai duk wanda ya fahimci suna ya ce muka ba wahabi ne.
Na'am.
To amma littafin Sheikh Malam Abdul Wahab ai mafi girma da mafi mahimmanci kitabut tauhid ne.
Haka ne. Haka ne.
Kitabut tauhid ba ma jin kunya a saka ta a ko ina a karanta ta.
Sosai ma kuwa.
To me yasa ake jin kunya da tsoron karanta littattafan sunan? A fito a karantar da mu mana.
Ai littattafan su ba za su karantu ba ne ai.
To malam Allah ya ƙara muku, Allah ya ƙara muku ƙarfin gwiwa, mu kuma ɗalibai Allah ya ƙara mana istiƙama wajen neman ilimi.
Amin, amin, amin Sheikh, amin, amin malam.
Insha Allah idan mu ba mu fahimta ba na gaba yayan mu za su fahimta.
In Allah ya yarda, in Allah ya yarda, in Allah ya yarda.
To Allah ya ba da lada, Allah ya ba da lada.
Amin, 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 shukran lakum. Yawwa, to mun saurari Malam Mubarak kenan daga nan jihar Bauchi. Lallai ƙwarai da gaske. Na'am. Muna buƙatan su waƴannan masu inkari, masu zagi a comment section cikin 'yan ɗariƙa, su muka fi buƙatan masu shigo. Su muka fi buƙatan su shigo. Lallai yau if ɗin naku ne. Ku fito ku yi inkari. Ku fito ku yi inkari ƙwarai da gaske. Wannan shi muke da buƙata daga gare ku. Idan abin da muka faɗa bai muku ba, to bismillah. Na'am. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam ina wuni?
Lafiya kalau malam, alhamdulillah.
Sunana Isaka Ismaila.
Na'am, Malam Isaac Ismail daga wani gari?
Daga jihar Jigawa.
Daga jihar Jigawa. Na'am Malam Isaac, muna sauraron ka. Kaji abin da muka tattauna kai.
Malam ina maka fatan alkhairi.
To, alhamdulillah, Allah ya saka mana da alkhairi gaba ɗaya.
To amin summa amin, kuma ina jin daɗin wa'annan shirye-shiryen naku sosai, musamman saboda matata.
To, alhamdulillah. Na'am.
Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Allah Ubangiji ya ƙara haskaka sunna.
Amin, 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 amin.
Allah Ubangiji ya tsare mu daga sharrin bid'a.
Amin, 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 amin.
Duniya da lahira malam. Allah Ubangiji ya mana kyakkyawa duniya da lahira.
Amin, amin, bidwaikum, bidwaikum. Allah ya sa mu dace.
To na gode sosai malam.
Yawwa, shukran lakum Malam Ismail.
Sai da safe.
Yawwa, amin.
Na gode.
Aha. Na'am. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am.
Barka da wannan lokaci.
Yawwa, barka dai malam. Yaya gajiya?
A wun lafiya malam, barka da a wannan lokaci.
Yawwa, barka dai. Wa ke kiran mu? Ya yi bayanin kanka.
Kana magana da Bukari Zakariya daga jihar Kano, garin Kibiya.
Malam Bukhari daga jihar Kano.
Garin Kibiya Local Government.
Eh, jihar masoya Annabi. Na'am.
Insha Allah garin su Lawan.
Garin su Malam Lawan Sunna.
Eh, garin su Lawan sunna.
To, alhamdulillah.
Malam, ina muku fatan alkhairi.
Muna amin amin. Muna sauraron ka. Wani sako kake ɗauke da shi?
Gaskiya malam, fatan alkhairi ne, kuma karatu yana tafiya yanda ya kamata.
To, alhamdulillah.
Gaskiya ba abin da za mu ce sai dai Allah ya ƙara mana sabati akan wannan sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Amin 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 amin.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin. Allah ya ƙara wa rayuwarka albarka. Allah ya albarkace mu gaba ɗaya.
Amin amin. Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin amin amin.
Insha Allah in na samu ɗa zan mata kwara malam.
To, Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Insha Allah, insha Allah.
Allah ya na gari. Allah kuma ya raya mana su akan addini. Da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin amin.
Yawwa, shukran lakum.
A tashi lafiya.
Yawwa, aha. Na gode, na gode. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rahmatullahu, barka da dare.
Yawwa, barka malam. Daga ina kake kira?
Daga garin Katsina ne.
Daga garin Katsina. Na'am. To, muna sauraron ka, wani sako kake da shi?
Sunana Abuja. Sakon da zan yi fatan alkhairi kuma in ƙara ƙarfafa gwiwa kuma in ji hankalin sauran 'yan uwa musamman waɗanda suke ganin wannan abubuwa da ke faruwa akan su mai da hankali wajen neman ilimi, domin da ilimi ne shi yadda za a juya ba za a ribaci kwakwalensu ba.
Na'am. Na'am. Haka ne, haka ne.
Kuma wannan abu da kuke malam, mu kanmu kuna ƙara ƙarfafa mun gwiwa, insha Allah mu ma za mu dage mu fanjama neman ilimi kasance.
Gaskiya, gaskiya, gaskiya. Dole ne akwai buƙatar Ahlus sunna ka tashi ayi karatu sosai, abin da muke faɗa ko da yaushe.
Wallahi tallahi, saboda yanzu manuniya ta nuna cewa su yanzu mabiya ɗabi'un sufayen rashin karatun da ba a yanzu shi ke sanyawa kowa in kuna program ɗin kun kira ba za su iya kare abin da aka tattauna akan aƙidarsa ba.
Na'am. Gaskiya ne, gaskiya ne.
To saboda duba da yadda yanzu kaga ko yanzu a media wannan abin da ya faru kaɗai a na Malam Ibrahim, irin matasan da ke hitowa suna mai da raddi, su ba su hitowa su.
Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
To sai dai rubutu a yi rubutu, mutum da ya kafa kyamara dai ya ja aya ya ja hadisi ya kawo kaza ya ba za su iya ba.
Gaskiya ne.
To kuma sun sani akwai wani cututtukan tattare da su. To mu dai abin da muke so yan uwa ahli sunna su daure su tashi su karatu, saboda generation ɗin da za a zo nan gaba ba a sanya za musamman yanzu haka nan muke da wani aboki na nake cewa yanzu ba mu san irin generation ɗin da za su zo nan gaba ba, saboda yanzu in ka tara matasa kamar mutum 100 da wuya ka samu mutum 10 mai zuwa makaranta ya karatu.
Na'am. Mm. Gaskiya. Gaskiya ne.
To kuma mutum ya tashi neman aure bai je diba ɗalibar karatu ba wadda zai aura ta kasance ɗin shi.
Mm.
To sai ya kasance kai baka zurfi ba wurin karatun kuma ka je ka auri wadda ba ta zurfi wajen karatun.
Wacce ita ma bata yi zurfin ba.
Shi ke sanya duk irin su masu sukanan suke gara.
Sai a taru a dulmiya gaba ɗaya.
Wallahi bai yasa duk irin su masu sukanan suke gara ra'ayin mutane.
Gaskiya ne, gaskiya ne, wannan haka yake. To Allah, gaskiya ne, wannan kira ce mai kyau ƙwarai da gaske.
Wallahi haka yake mala.
To Allah ya ba mu iko kuma Allah ya sa matasa su ji wannan kira. Dan gaskiya karatu shine hanyar warware matsalolin da suke bijirwa cikin al'umma sosai ƙwarai da gaske.
Amin. Shi ne makami ma wallahi wallahi shi ne, wallahi tallahi shi ne karatu shi ne.
Yawa, kaga shi yasa ai manzo Allah yana faɗa inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazu min al-ibad walakin yantazu bi qabdi al-ulama hatta idha lam yubqi aliman ittakhadha an-nasa ru'asa'an ju'ala fasu'ilu fa aftu bi ghairi ilmin fa dallu wa adallu.
Ai, kuma yanzu farkon lokaci
Shine.
Ai ga nan mun ritsa. To yanzu ba wawaye ba ne ba, su ne suke ƙoƙarin su ce malam ya zagi annabi.
Haka ne.
Su duk malaman ba su iya auren nan zagi ba ne.
Gaskiya ne.
A'a, to ta ya mashaya ƴan ƙwaya su ne za su ce wuri kaza zagi ne?
Gaskiya ne. Ga to kaga al'umma lokacin da
To ta ya mutumin da ya ce ba mu yadda ba a jingina duk wani abu da ya kasance a ce ma'aiki na da shi, a ce sauran abokan halitta su ma sun same shi. Ba mu yadda ba, wannan abu mun kore shi, bai danganci ma'aiki ba.
Na'am.
To wannan magana kuma uwa su ne za su nuna ma malaman idanuwa tunda su sun makance su ce masa nan wurin zagi ne.
Ina babu.
Ka gani? Ai ba zai ba, ai duk wanda ke jin yaren Hausa a buɗe baki a kawo min karatun ya ji shi.
Na'am. Sosai.
In zagi ne shi zai ce zagi.
Shi zai ce zagi ne sosai ƙwarai da gaske.
To ka ga yanzu su tsera da suka zo suka yi taro su uku tun da suka tashi ya hana su kawo maganar Malam Isa Alkarmawi.
Wallahi Alkarmawi ba saboda son zuciya, son zuciya, son zuciya.
Da ita da to ka To an sun tabbatar da cewa abin da shi malam ya kuskure ne, to a dawo magana da Malam Isa Alkarmawi.
Eh. Ka gani?
Dabba mafi kaskanci wadda ma'aiki ya hana
Na Alkarmawi kan ai ba kuskure ba ne, ganganci ne.
To a'a.
Wallahi. Na shi ganganci ne. Na shi ganganci ne ƙwarai da gaske. Ok, to malam mun rasa shi gaskiya. Bari mu ɗauki wannan. Na'am. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam barka da yamma.
Yawwa barka dai malam, ya gajiya?
Alhamdulillah, ya ibada, ya ƙoƙari malam.
Lafiya kalau alhamdulillah. Wa ke tare da mu daga wani gari?
Kana magana da Ɗayyabun Musa daga Gaya Local Government, Kano State.
Daga Gaya Local Government. Na'am.
Kano State ba.
Na'am. Ka ji abin da muka tattauna?
Gaskiya Alaikum malam, ina bibiyan ka akan abin da kake tattauna, kuma gaskiya tun da ka fara nake bibiyan ka akan wannan maudu'i naka.
Na'am. Na'am.
To gaskiya ni fatan alkhairi zan maka malam akan irin ƙoƙarin da kuke musamman na wannan yaro mara kunya.
Na'am.
Yawwa, wannan yaro Abdul Fasadi.
Haka.
To Allah Ubangiji ya ƙarfafa muku gwiwa akan abin da kuke, kuma a ci gaba da haska mana gaskiya da jajircewa da kuke yi.
Amin. Gaskiya ne. Insha Allahu ta'ala Allah ya karfafe mu, Allah ya sa mu dan Allah.
Yawwa, gaskiya ma da kana ƙoƙari sosai. Allah kuma Ubangiji ya tabbatar da mu akan sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin, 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 amin.
Amin, amin, amin. Madalla, shine gaisuwa ta malam.
Amin, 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 amin. Allah ya sa mu dace.
Madalla, to Allah, amin, madalla, madalla, daraja.
Shukran lakum. Yawa mun gode sosai. Yawa khairan. Na'am. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am. Wa ke tare da mu?
Dakta, barka da dare.
Na'am. Barka dai.
Sunana Abdul Fattah Abubakar, gwarabin jihar Jigawa.
Na'am, barka. Okay, daga ina? Daga Jigawa?
Ina kiran ka zaka daga Ogun State.
Daga Ogun. To Malam Abdul Fattah, kana da wani sako?
A dakta, ni da ma na kira da ma fata alkhairi, kuma Allah ya taimaka, Allah ya sa a mizani.
To Allah ya ƙara mana tsoron Allah, ya ƙara mana istiqama.
Allah ya tabbatar da mu akan suna, dakta.
Amin, amin, amin bidwaikum.
Allah ya saka alkhairi.
Amin, amin, amin. Shukran lakum, shukran lakum. Yawwa, aha malam. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am. Sai na ga wannan network ɗin ya raba mu da shi. Na'am. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.
Sunana Sadiq Bala Muktar, ina kira daga garin Kano.
Okay, Malam Sadiq Bala Mukhtar daga Kano. Na'am. Ka ji program ɗin da muka yi?
Na'am. Eh, na ji abin da ka tattauna, dakta, ina ma fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya sanya a mizanin ayyuka na ƙwarai.
Amin, amin, amin.
Allah kuma ya yi jagora, Allah ya dafa a dukkan abin da aka sa a gaba.
Amin.
Sannan ‘yan uwanmu da aka halakar, Ubangiji Allah ya ceto su.
Amin, amin, amin. Amin, amin.
Allah ya kuɓutar da su daga wannan addini da suka tsinci kansu a ciki.
Amin,
Domin wannan addinin ba addinin musulunci ba ne ba.
Gaskiya.
Kuma sannan sai jan hankali guda biyu insha Allah. Na farko shi ne a bisa maganganu da ainihin shi wannan yaro mara kunya ya yi. Yana nema ya jefa kansa ga halaka. Wace halaka? Halaka ta shiga harkar gwamnati, wanda bai san mece ce harkar gwamnati ba, yana yin yarfe da ƙage a bisa abin da ba shi da masaniya a kai. Yadda idan aka zo aka tsitsiye shi aka ce kawo dalili da hujja, ba shi da ita. Idan ya yi yarfa da ƙage akan malamai suka rabu da shi, to hakika akan 'yan siyasa ba za su ƙyale shi ba akan abubuwan da yake faɗa, bisa zargi da yake yi ga wasu shugabanni guda uku da ya jingina wannan ƙadiyya da take faruwa akan sun zama uwa, sun zama maƙarfiya a kansu. To jan hankali na shine Allah isa ya gane gaskiya, amma hakikanin gaskiya yana nema ya jefa kansa ga halaka. Sai kuma shawara ga 'yan uwana matasa, musamman Ahlus sunna, da a dage a nemi ilimi, a dage a nemi ilimi, domin ita sunna ba ta yiwuwa sai da ilimi.
Sai da ilimi.
Sunna ba ta yiwuwa sai da ilimi. Fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya sa a gama lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah ya saka ma da alkhairi. Wallahi Sheikh ya yi magana mai kyau sosai ƙwarai da gaske. Allah kuma ya saka maka da alkhairi a bisa wannan shawarwari masu kyau. Ina fatan matasa za su ɗauki wannan shawari, Allah ya sa mu dace. Na'am. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am malam.
A Dr. Jamilu, barka da wannan dare.
Na'am.
Fatan kana lafiya.
Lafiya kalau, alhamdulillah. Muna sauraron ka, daga ina kake kira?
Sunana Abubakar Ibrahim daga Kano.
Okay, Malam Abubakar daga Kano. Yau Kanawa fa sun cika wajen. Na'am. To muna sauraron ka. Na so a ce mutanen ne mutanen ashabu shimal ne na so su kira ai. Ku muna cikin
Ina ai wannan ashabul ne. Ashabul ne wannan.
Shi ne ai. To muna so ashabu shimal din muke so su kira. Na'am, to muna jin ka malam.
Ne maka albishir da cewa ashabu shimal ɗin nan bana jin zaka je su.
To Allah ya kyauta.
Saboda da kuwar da suka yi ta yi yawa, tsarin da yawa take.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Inda aka samu wancan dan uwan nasu ya wannan gurungun ɗuma, shi wancan Shehu mai raƙumi.
Eh.
To tun da ya wannan gurungun ɗuma kuma shi kenan.
Na'am.
To ya yanka masa maƙogaran numfashi.
Gaskiya ne.
Ya ga ya karya musu cokali, sun wanke cokalin su tsaf za su ci abinci.
Za su ci
Wallahi ya karya musu cokali.
To ai kamun Allah ne, ka san Allah alhakimu ne malam.
Wallahi ya karya cokalin wannan. Wannan haka yake wallahi.
Wallahi Allah alhakimu ne.
Duk sanda aka so a ɓata gaskiya, to a daidai lokacin da rayuwa ta kunci sai Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya saukar da wani abu domin ya tabbatar da gaskiya a kan ƙarya.
Sosai, sosai.
To a gurguje, kamar yadda na ji bawan Allah ya yi magana akan cewar kamar nan gaba ba a san generation ɗin da za su zo ba na al'umma.
Haka ne, haka ne. Na'am.
To Allah ya ji Malam Jafar da rahama, Allah ya haska kabarinsa.
Amin, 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 amin. Na'am.
Ba zan iya tuna a wata shekara ya wata magana ba, akwai wani tafsirin su da ya ce nan gaba nan da shekara 20 za a zo wani generation za a haifi 'ya'ya jahilai sosai, za a yi jahilai za a haifa sosai. Wato waliyin Allah sai gashi lokacin akalla in kai lissafi ne ka in za mu iya cewa lokacin ya zo.
Eh, za a iya kamantawa tunda kusan rasuwarsa kaga yanzu.
Wallahi tallahi daga rasuwarsa ma da in ka lissafa daga lokacin da i waccan maganar zuwa yanzu, za ka iya cewa wannan maganar da ya faɗa cewa nan da shekara 20, wallahi lokacin ya
Kusan shekara 20 ɗin ne sosai.
Kamar yadda ya yi magana akan ya ce in ba jahilci ba a ina za ka rinka zuwa kana sauraron wai 50 masussuka ne za su rinka jan hankalin mutane, wai wasu na ɗiban mabiya.
Haka ne.
Har irin su wannan ɗeran faira wai su ne za su rinka wai su tsaya masu magana ma wai har mutum ma ya sauraye su kuma wai har yaji ya yi imani wai akan gaskiya ma suke in ba jahilci ba.
Sai jahilci, gaskiya ne.
To wallahi abun yana ban mamaki saboda ne musu adalci ina yawan sauraron shi ina shi yan shehuna ne wani lokacin in na gansu ba na wucewa sai na tsaya ɗan saurari sama sama sai in wuce saboda adalci, amma su ba za su tsaya saurari ahli sunna ba. Sai dai a ba su labari, domin abin da ya faru kenan a ƙabiyar mal lawan, waɗansu da yawa daga cikin su labari aka ba su, aka sawwara musu wannan
Labari ne.
Kalmomi da cewar ga abin da Malam ya ce, wallahi ba su ji ba.
Ba su ji ba. In mutum ya ji kuma sai ka ji ya zo yana wani magana na daban.
Yawwa, sai ka ji ya shiru, kuma daga bayan ya ji aka ƙara azzaba sa, aka ƙara cinna wutar fetur, sai kuma ya dawo ya ce eh haka ne. Ko da kai masa bayani ya fahimta fa daga baya, sai kuma da ya je cikin yan uwansa sun ƙara masa wasu bayani, sun nuna masa, sun juya kwalwarsa saboda ba shi da hankali, sun masa wasu misalai, saboda su mutane ne wanda ba sa aiki da ilimi da hujja, kawai ba hujja, kawai sai dai misalai da kwatance-kwatance.
Sai dai misali na jahilci ma, na jahilci misali.
Na jahilci ma misali, na jahilci ma misali.
Haka ne.
Saboda haka wannan mutane sai dai mai addu'a, kuma ina ba ku shawara matsayin ku na manyan malamai gaskiya, kamar yadda Albani yake cewa wallahi ahli sunna malamai, malaman ahli sunna yake wallahi kuna da aiki ja a gaban ku, haka Albani ya faɗa, ya ce dole sai kun ta karantarwa.
Gaskiya ne.
Wallahi dole, haka Dr. Idris ma ya faɗa, ya ce sai an ta karantarwa.
Haka ne.
Allah ya ji kan Dr. Idris yake cewa wallahi yana da yaƙini wannan da'awar ma sai bayan bashi za ta ƙara yaɗuwa, wallahi gashi abin da ke faruwa kenan.
Haka ne, haka ne, haka ne.
Wallahi haka Dr. Idris ya faɗa, ya ce wallahi ya ce yana ji a ransa kai sai bayan ya rasu ma wannan da'awa da yake yi za ta ƙara ƙarfi, kuma gashi cikin ikon Allah abin da ya tabbatar kenan.
Haka ne. Haka ne.
Allah ya ji kan dakta da rahama.
Amin,
Allah ya ji kan dakta da rahama. Allah ya gafarta masa.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya samu dace. Na gode da kujerin. Allah ya samu dace.
Amin, amin, amin. Mun gode sosai da wannan shawarwari masu kyau. Allah ya samu dace. Yawa, shukran lakum. Ga wani. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wannan mun rasa shi. Assalamu alaikum.
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Shi ma mun rasa shi, wannan network ɗin ne sai a hankali. To, alhamdulillah. To, ina ga dai ina mun samu kira biyu ko uku haka za mu taƙaita saboda sha'ani na dare, kusan ƙarfe 12 yanzu. Insha Allah ta'ala. So, saboda haka gaskiya maganganu da ake yi da shawarwari da ake bayarwa, alhamdulillah shawarwari ne masu kyau na matasa a tashi a yi karatu, a tashi a yi karatu, a tashi a yi karatu. Saboda haka wannan shawari ya kamata mu yi amfani da shi, mu tashi mu yi karatu domin ceto aƙidar mu da kuma ceto wato ainihin al'ummar mu gaba ɗaya. Ina fatan Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya fahimtar da mu addini, ya ɗaura mu akan daidai. Kuma kar mu manta mun tura ƙalubale zuwa ga wannan yaro, ko a yau ya shirya ko a gobe, insha Allahu ta'ala, ya faɗi dukkanin lokacin da ya masa domin tattaunawa da shi akan wayannan mas'ala, ko dai mas'ala na ba a haifi Annabi Muhammad da tozali ba, ko kuma mas'ala ta ba a wato ainihin annabi ba a haifi annabinmu da shayi ba. Sannan kuma bayan haka matsayin Salatul Fati, duk wanda ya ce Salatul Fati ta fi Salatul Ibrahimiyya to arne ne shi, zindiki ne, kuma baya halatta bi shi sallah. Wannan al'amura guda biyu ko zuwa uku muna kiran sa da ya amsa su. Allah madaukakin sarki ya mana jagoranci. Na ga sai mu dakata haka, 12 yayi, za mu dakata haka. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.